Al Hilal na son Neymar da kuma Mourinho, sannan kuma Arsenal ta sayi Castagne. Wakilan ƙungiyar Al Hilal ta ƙasar Saudiyya sun fara neman ɗan wasan Paris Saint-Germain ɗin nan wato Neymar. A shirye Chelsea take da ta bayar da ɗan bayan Senegal ɗin nan wato Kalidou Koulibaly ga Inter Milan domin ƙungiyar ta Italiya ta sayar mata da mai tsaron raga wato Andre Onana na Kamaru. Sai dai kuma bayan wasan ƙarshe a cin kofin zakarun Turai, Onana ya ce yana son ya ci gaba da zama a ƙungiyar tasu ta Italiya. Newcastle na gaban Tottenham a gogayyar zawarcin ɗan wasan tsakiyar nan na Leicester City wato James Maddison, ɗan asalin ƙasar Ingila da aka yi wa kiyasin farashin fam miliyan 40. Maddison ne ɗan wasan Leicester City kaɗai wanda Newcastle take buƙata, wanda hakan yake nuna cewa ƙungiyar ba za ta nemi Harvey Barnes na ƙasar Ingila ba, amma kuma tana son ɗan wasan tsakiya na Manchester United wato Scott McTominay na ƙasar Scotland. Tottenham ta kusa cimma yarjejeniya tsakaninta da golan Brentford wato David Raya na tawagar Spaniya wanda Manchester United ma ke so. Ɗan wasan Crystal Palace na ƙasar Ivory Coast, Wilfried Zaha na tattaunawa da Paris Saint-Germain domin ganin ya koma can idan kwantaraginsa ya ƙare a bazara. Ƙungiyar Al Hilal ta Saudiyya tana son kocin AS Roma wato Jose Mourinho, amma kuma Al Ahly ma na son shi. Liverpool za ta nemi ɗan wasan tsakiyar nan na Southampton na Ingila wato James Ward, kasancewar ta rasa ɗan wasan tsakiya na Chelsea wato Mason Mount wanda zai koma Manchester United. Ɗan wasan Eintracht Frankfurt wato Randal Kolo Muani mai shekara 24 na cikin 'yan gaba guda shida wanda Manchester United za ta yi zawarcin su, amma kuma ɗan wasan na tawagar Faransa yana son samun tabbacin cewa zai kasance ɗaya daga cikin 'yan wasan farko na Erik ten Hag. Tun da Liverpool ta fara tattaunawa da ɗan wasan tsakiyar nan wato Nice Khéphren Thuram mai shekara 22 ɗan ƙasar Faransa tare da takwaransa na Faransar wato Manu Kone na ƙungiyar Borussia Mönchengladbach mai shekara 22. Zuwa yanzu dai ana ganin cinikin ya riga ya faɗa tsakanin Arsenal da West Ham akan ɗan wasan Declan Rice. Tsohon kocin Rangers da kuma Aston Villa wato Steven Gerrard yana duba yiwuwar karɓar aikin horar da ƙungiyar Al Ettifaq ta ƙasar Saudiyya wanda take sha'awarsa sosai. Arsenal ta fara tattaunawa domin sayen ɗan wasan Leicester City wato Timothy Castagne ɗan ƙasar Belgium mai shekara 27 da ƙungiyar ta faɗi daga Premier. Ɗan bayan da Tottenham ke son siya wato Roger Ibanez zai bar Roma, inda ƙungiyar ta Italiya take son sayar da ɗan wasan na Brazil da wuri. Tsohon ɗan wasan Wolves wato Romain Saïss yana son komawa gasar Premier bayan da kyaftin ɗin Morocco mai shekara 33 ya bar Besiktas a bazarar nan da ta gabata. Burnley ta taya mai tsaron raga Arda Babojin Euro miliyan 15. Ba lallai ba ne ɗan bayan Atletico Madrid Renan Lodi mai shekara 25 ya koma Nottingham Forest bayan da ya zama aro a kakar da ta wuce, inda a yanzu haka ɗan Brazil ɗin yake son tafiya ƙungiyar da za ta buga gasar zakarun Turai. Abin mamaki, mai tallan biredi da kuma fiye wata ya zama ɗan ƙwallo mafi daraja a yankin Afirka. A watan Fabrairu ne da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli ta Italiya ta yi bikin kalankuwa. Abin mamaki, a bikin yara masoya ƙungiyar sun riƙa sanya baƙin fenti a jikinsu tare da sanya takunkumin fuska domin su yi kwatanceceniya da ɗan wasan na Najeriya wato Victor Osimhen. Fitaccen mawaƙin Italiya na Alex Garini shi ma ya rera waƙa game da ɗan wasan. Yanayin yadda ya nuna bajinta a kakar bana ya sa ƙungiyoyin Turai da dama suka fara zawarcinsa. Kakar bana dai ɗan wasan na Najeriya ya lashe kyautar takalmin zinariya a Italiya bayan da ya zama ɗan wasan da ya fi cin ƙwallaye a wannan kakar a Serie A. A nasarar ta bashi damar kafa tarihin zama ɗan Afirka na farko da ya kai wannan gaba a tarihi. Ƙarin tarihin da Osimhen ya kafa shi ne zai zama ɗan wasa na farko da ya samu nasarar haɗa kyautar takalmin zinari da kuma lashe kofin Serie A a lokaci guda da ake kira da Scudetto tun daga shekarar 2009 lokacin da Zlatan Ibrahimovic ya kafa wannan tarihi a ƙungiyar Inter Milan. Ƙwallaye 25 Osimhen ya ci a kakar bana, yayin da mai biye mashi Lautaro Martinez na Inter Milan ke biye da shi da ƙwallaye 21. A yanzu haka Osimhen ne ɗan wasan Napoli na huɗu da ya lashe kofin Serie A da kuma kyautar yawan ƙwallaye, inda ya bi sahun Diego Maradona da kuma Edinson Cavani da kuma Gonzalo Higuain. Tuni shugaban ƙungiyar ya fara yi wa manyan ƙungiyoyi na duniya kashedi. Aurelio De Laurentiis ya ce ba zai sayar da Victor Osimhen ba a kasuwar bazarar musayar 'yan wasanni. Osimhen ba zira ƙwallo kawai yake yi ba, matashin ɗan wasan yana da matuƙar jin ƙarfi a jikinsa, yadda yake zagayawa a filin wasa abin yabawa ne. Yana zuwa gaba ya zira ƙwallo sannan kuma yana dawowa baya ya hana ci. Bai cika son yawan buga fenalti ba saboda wasu 'yan wasan su ma su samu damar zira ƙwallo. Wannan ya sa magoya bayan ƙungiyar ke matuƙar ƙaunarsa.
Haɗakarsa da ɗan wasan na gaba na ƙasar Georgia wato Khvicha Kvaratskhelia ya samu tagomashi, inda su biyun suke haɗuwa su azabtar da masu tsaron raga na ƙungiyoyin Italiya da kuma Turai a gasar zakarun Turai. Kamar yadda Hausawa suke cewa ba rabo da gwani ba, ƙungiyar Napoli dai tun rashin gwanin nata wato Diego Maradona ba ta sake samun wani gwani ba kamar Osimhen. Osimhen ɗan asalin garin Lagos ne da ke kudancin Najeriya. Ya taso yana sayar da ruwan leda da kuma biredi a titunan jihar Lagos, inda yake bin motoci da gudu yana sayar da kayan. A lokacin saboda talauci iyayensa suka kasa biyan kuɗin haya, wanda hakan ya sa dole suka koma rara gefe a gidajen wucin gadi a kusa da bolar Olusosun, ɗaya daga cikin manyan wuraren zuba shara a Najeriya, inda a kullum suke fargabar gwamnati za ta iya rusa gidajen da suke ciki. Tun yana ƙarami dai mahaifiyarsa ta rasu ta bar shi, su bakwai ne a hannun mahaifinsu, inda suka taso a cikin wahala da kuma talauci. Osimhen ya fara bugawa Najeriya wasa ne a ƙungiyar 'yan ƙasa da shekara 17, inda ya ci ƙwallo 10, sannan kuma ya jagoranci Najeriya ta lashe kofi na biyar. Bayan gasar ya ce ya samu kwantaragi da ƙungiyar Wolfsburg na shekaru 3.5. Daga farawa dai ya samu rauni inda ya fama da jinya da ta sa ya buga wasa 12 a gasar Bundesliga, amma bai zira ƙwallo ko da guda ba. Wannan ya sa ɗan wasan ya shiga damuwa, amma bai cire tsammani ba. A shekarar 2018 ce dai kuma ɗan wasan ya koma ƙungiyar Sporting Charleroi da take Belgium, inda ya zira ƙwallaye 20 a cikin wasa 36. A shekarar 2019 kuma ya koma ƙungiyar Lille ta ƙasar Faransa akan fam miliyan 12, inda a can ma ya zira ƙwallaye 18 a cikin wasa 38. A shekarar 2020 kuma ɗan wasan ya koma ƙungiyar Napoli, inda kuma ƙungiyar ta zare maƙudan kuɗaɗe fam miliyan 70 wajen ɗauko shi, inda ya zama ɗan wasan Afirka mafi daraja har zuwa yanzu. Yanzu haka dai darajarsa ta ƙara ƙarfi, inda manyan ƙungiyoyin Turai suke rububinsa.